Wai kada ya jiya ka tafi za ka tafi.
Tafiya ai an riga an shirya ai sai tafiya.
Amma dai ya kamata dai ka tsaya ka karya, kaga har na haɗa wuta.
Akwai waɗanda na yi alƙawarin za su anshi kaya a hannuna, to tun ga ya kamata in sauri in je ko?
Shikenan, Allah ya kiyaye.
Amin ya Allah.
Kamal, ka manta da abin da na gaya maka. Yau ina sha'awan karfasa ko naman kaza ma aka samu.
Ai in dai sako naki ne ba zan manta da shi ba.
Kama manta mana. Ka san yadda za ka yi da ni.
Ai ya zan yi da ke in na manta? Illa abu ɗaya ne fa kawai. In baki haƙuri in dai har na manta.
Ba wannan maganan gaya ma. Sai ka dawo. Maka ta turawa. Bye bye.
Likita! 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 Yawa likita, ba ta da lafiya. Dole in yi likita.
Wai kai, tsaya dan Allah ban Allah. Me ya same ka ne?
Ruwa ta faɗa ne likita.
Ruwa, rijiya, rafi ko kogi, wani iri?
Cikin rafi ta faɗa.
To kana ji? A ka'ida mu ba ma karɓar kes irin wannan ba tare da jami'an tsaro ba. Saboda haka yanzu zan ba ta taimakon da zan iya bata don kada a rasa rayuwarta. In ya so ka je kai jami'an tsaro su shigo cikin lamarin, sai a bata kulawa ta musamman.
To amma taimakon mu za ka yi, ka ga halin da take ciki.
Malam, aikinmu ne mu ba wa duk wani wanda yake buƙatar taimako taimako. Ba ina nufin ba zan ba ta taimako ba, amma ka'idar aikin shine lallai sai an samu sa hannun jami'an tsaro sannan za mu yi aikinmu cikin nutsuwa. So da haka yanzu kai za ka ceci rayuwarta, ka je kai report a baka ɗan sanda ka zo mana da shi, mu kuma mun san me ya sauran.
Okay to.
Yawwa, yanzu zan je abin da ya kamata.
Na gode.
Wa zai ceton ranta ya sada ta da ‘yancinta, ta shiga dasko ta ga kunci, wayo Allah kaina, ku ceton rai.
To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mun samu nasarar ceto rayuwarta.
Alhamdulillah.
Yawwa. Yanzu abin da ya rage shine idan ka gama da siyan labai sai ka same ni a ofis mu yi magana ko?
To.
Ai dakta ma ba komai, tun ta riga ta samu lafiya, ina ganin mu za mu yi tafiya.
Gaskiya ne, na gode sosai.
Kar ka damu, ai taimako shine aikin ɗan sanda.
Sarki.
Gaskiya. To ba damuwa, yallaɓai, mun gode.
Yawa dakta, Allah ya kiyaye gaba.
Malam, ka san abin da ya sa na kira ka na ce ka zo nan mu yi magana?
A'a likita, ban sani.
To a binciken da muka yi ya nuna cewa wannan yarinyar ba ruwa ta faɗa ba. Don haka ka gaya min gaskiya. Kaga abin da ya sa ban yi maganar a gabansu ba, saboda ba na son ka shiga tarkon 'yan sanda. Kuma alamu ya nuna min kamar kai mai gaskiya ne. Ka fito ka gaya min gaskiya. Wannan kai wane ne? Sannan ita wace ce ita da har irin wannan abin ya same ta?
Irin wannan abu? Menene kuma ya same ta likita? Wallahi ban sani ba.
Baka sani ba amma ka kawo ta asibiti?
Kaga likita, bari in gaya ma gaskiya. Ni manomi ne irin na lambu. Na fito da safe kamar yadda na saba zan fara gudanar da sana'ata. Na ga yarinyar nan a gefen rafi.
Da ganin alama ka san cewa igiyar ruwa ne ɗauko yarinyar nan wallahi. Baccin wannan likita ne babu abin da na sani shi ne ɗauko ta na kawo ta asibiti.
Me yasa kai min ƙaryar cewa ƴarka ce?
Likita, na yi haka ne saboda a bata taimakon gaggawa. Ka san halin rayuwa yadda yake.
To, dama ba ta magana ne?
Wallahi likita, haka na ganta.
Na yi ƙoƙari ta ce wani abu, ko da zan samu wata makama wani abu, amma ba ta ba ta a'a.
Eh to, ka san a yanayin yadda na ɗauko ta magashiyan likita ba za a iya gane wani abu ba wallahi. Ni kaina dai yadda ka ga na kawo ta nan haka take.
Haka ne.
Likita, menene abin?
To, za mu iya bakin ƙoƙarinmu mu ga mun tserar da rayuwarta.
Alhamdulillah, na gode likita, amma dan Allah a taimake ni a duba rayuwar yarinyar. A taimaka likita, na gode.
Kada ka damu. Ai kai ma kayi aiki irin aikin mutanen ƙwarai. Insha Allah zan shiga ciki ne ma don na samu ladan.
Allah sarki. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Baba.
Me ka zo kai min a gida? Da har ka ɗauko wannan kauɗar ka taho da ita. Mara amfani. Yi ko zuwa taitai bara a kufai. Da Allah saurara. Ashe kai shashasha ne baka da hankali? Hmm? Menene amfanin auren macen da bata haihuwa juya? Har kake haɗa hanya da ita kake tafiya da ita. Da ba a haihuwa ita a haife ka ta same ka? To bari ki ji in gaya miki, ki san da saninki. Wallahi tallahi ni ban ga amfanin aurenki ba. Sai dai ki karkace ki ci ki ƙoshi ki yi ƙaton kashi, abin da kika iya kenan ko? Kai kuma bari ka ji in gaya maka, wallahi matuƙar baka farka daga baccin da kake ba, to haka zaka zo duniya a banza ka koma a haka. Ke kuma ki kwanda sani. Wallahi ko duk garin nan za su tari gatanki ne su, sai na yi wa ɗana aure. Ƙara mishi aure zan yi, kina ji na? Kuma ki ji da kyau ki kwana da sanin wannan. Wallahi in dai biki haihu ba, in dai biki haihu ba, wallahi sai na nemo mishi mace mai haihuwa na aura mishi, saboda ba zan zo in tafi in bar baya ba, in tafi ban bar baya na ba. So nake in tafi in bar iri yanda kika samu aka haife shi, shi ma ya haifa, haka ake yi. Kin ji na gaya miki. Kai, me haka, ina kuma zaka?
Zan bi ta ne baba, kin ga ban san ina za ta je.
To tafi ruwa gudu mana in ta tafi. Me ta bari a baya wanda zai sa a ce ta dawo? Tai ta tafiya, in ta tafi kar ta tsaya.
Baba, wannan matsala haihuwar ba daga ita ba ce.
Daga kai ne kenan baka gaya min ba.
Ni ma ba daga ni ba ne.
Wannan wani irin zancen banza ne?
Likita ya gwada mu duka daga ni har ita kowa lafiyan shi lau. Kawai dai Allah ne bai kawo haihuwar nan ba baba.
Kai co, Allah sarki. Wato kai nan lokacin kake jira ko? Jiranta kake yi sai lokacin da ta ga dama ta haihu.
Allah ya wuci zuciyanki baba.
Ni fa ba tausayi zaka bani ba. Yawwa, na gaya maka.
Ki yi haƙuri kawai. Ki kwantar da hankalinki, ai zai zo gidan nan ya same ni shi Kamal ɗin. Haka kawai sai ya ɗauke ki ya kai ki a ci miki mutunci? Ai da ni yake magana.
Ai ni ma na ga ai ba laifi na ba ne. Dan ban haihu ba. Allah ne ai bai ga daman bani ba. Kuma idan ya bani ai ban ga wanda ya isa ya ƙwace min ƴaƴana ba.
Haka ne. Duk wanda kika gani Allah bai ba haihuwa ba yana sane da shi. Kuma ba da haka kawai siddaran ya hana ka ba, ƙarshen ta da wani dalili. Ba komai.
Assalamu alaikum.
Me kaka gidan nan?
Me ka zo yi gidan nan na ce?
Kamar me ya kawo ka gidanmu? Kai ma ɗin ka zo ka ci min mutunci ne kamar yadda mahaifiyarka ta ci min mutunci?
Haba, haba Karima. Ke kin san Karima ai ba zan ci mutuncin ki.
To, za ka yi ka fita daga cikin gidan nan ko kuma sai na tashi na fasge maka kai?
Karima. Karima, kin san dai ina son ki wallahi. Duk wannan abubuwan da yake. Haba Karima.
Idan baka fita ba zan fasge maka kai. So kake in fasge maka ko?
Ki haƙuri da Allah.
Eh?
Haƙuri za ki yi.
To.
Karima.
Mara mutunci. Ka je ka kai mai ya an saka an ci masa mutunci. Ni za ka nuna ka za ka karanta min. Da ni kake magana. Kwantar da hankali ki yan lele. Ai ba mai ci miki mutunci ƙyale shi. Mun saka kafar wando ɗaya da su. Ko ranki ne ya ɓaci akan abin da nake? Oh, kwantar da hankali ki zauna. Ya dawo cikin gidan. Da ni kake magana. Marasa mutunci. Ba Allah ne yake yin komai ba? Eh? Ai shi yake ba da. Kai kuma dawowa.
Tambayar ki nake yi. Na ce da kika ce ta zauna ta jira ni. Ko? Me kike so yi ma? Ko kuma so kike yi ni ma in zama taɓaɓɓen ni ma in ɗauki abin duka an kama hanya in je in bi surki.
Haba malam, yanzu ni abin da na yi rashin hankali na kenan?
Ke ce ma sarkin marasa hankali. Yau ba da rashin hankali. Sarkin ki. Za ki ɗauki abin duka ki ce za ki bi shi.
To ai malam ɗa dai bai fiɗa ba ko? Shi yasa.
To wai ita zaman da take ta yi so kike ki kashe mata aure kenan ko?
A ko ba an kashe mata aure, ka kira shi dai kai ka ja mai kunne.
Da yake shine yayi laifin, shine zan kira shi masa fada?
Ai ko ba shi ba ne ba, ai dai tunda dai uwar shi ce, ai dai yana dai da kyau.
Oho. Sai in tura yaro ya je ya samu mahaifiyarsa ya mata ɗiban albarka, ya mata rashin kunya. Ni kenan na sa aka yi haka. Haka kike so in yi ko? Ke. Au. Sun kuyi da kai kika kina jin abubuwan da muke hakkin gidi kike yi? Rufa kanki. Rufa kanki. Kamar haka kike ake. Billahi lazi idan na sake jin wani lalata kuma sai kin ga zai. Ke zo zo zo. Eh eh. Fara fara. Inda ba ta kuka ba za ta kai gidan ba.
Haba malam, yanzu a ce yarinya tana da uwarta da ubanta da rai, eh, ai mata abu ba za ta zo ta kawo kukanta ba a share mata hawaye saboda Allah da Annabi? Eh.
Ni nan da ke gani mai tsayawa ƴaƴa ne in sun kai 100 nawa. Duk wani abu ne ta so zan iya tsayawa in tallafa kuma in taimaka masu kuma in share musu hawayen. Amma fa akan me? Akan abin da yake shuka na gaskiya. Ba na lalacewan banza ba da hauka. Ba na goyon bayan hauka. Kin san halina.
To wallahi malam ko in dai har ba za ka ɗau wani mataki a kai ba, ni zan je in ma uwar shi wankin babban bargo. Ehe. Har shi ma kuma zan haɗa hashi in yi mata sannan da aka shi. Ehe.
Ke ce za ki sa kafa ki tsallaka ki tafi ko? Ki tsallaka gidana ki tafi za ki yi wankin babban bargo. To bari in ga miki wata magana. Wallahi kina sa kafa ki raba. Maganan aure ne da ke har abada. Har abada na ga miki. Da kyau shegantaka tun wanda latan banza. A gidan nawa. Ran da kuma na ƙara gani yarinyar ta kama hanyar ta dawo gidan nan, wallahi sai kin ga yadda za mu ƙare da ke. Sai kin ga yadda za mu ƙare da ke. Da can ba za ta can wofi. Ka gaba da sha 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 mana wanda bai san abin da ke ba. Ka je wani wofi ki daure yarinya gindi. Shikenan sai mata ga dama za ta yi. A ita ma da ni wallahi da ni take magana, wallahi da ni take magana. Bari ta je ta same shi ta ce za ta huce a kansa sai ta ga yadda zan mata.
Ki haƙuri, yaushe kika dawo ne haka? Kin ga, kin san halin babata. Ba ni da yadda zan yi, ban san ta ya zan yi.
Inda a ce wata ce ko wani ya miki wannan, wallahi sai na ci mutuncinsa.
Ban da daɗin baki za ka yi. Wace magana za ka faɗa ta sa raina yi fari? Bayan kana jin abin da Hajiya ta faɗa za ta saka ka ƙara aure? Ni kuma wallahi da na zauna da kishiya gwara na mutu.
Ki kwantar da hankalinki, haba. Auren nan dai ba ni zan yi ba, ke kaɗai ce ƙwallin ƙwal. Wallahi ba zan miki kishiya ba. Kin san me zan yi? Ai zan gaya mata cewa wannan matsalar daga ni ne. Kin ga dole za ta samu kwanciyar hankali. Daga lokacin ba za ta ƙara damun ki ba tunda ta san daga ɗanta ne. Ni da ke mun je asibitin nan, an gwada mu an gano dukkan mu lafiyar mu. Allah ne da bai kawo haihuwa ba. Haba, duk inda kike ɗan yin kumatu kina ja kina ɗan a'a. Uwar gida, uwar gida, haba. Ko ke fa? Wallahi tun rana na rasa yadda za a yi ba yadda dabara a gidan.
Ya ishe ka. Ba mene?
In yadda dabara dai haka dai yunwa dai.
Aikin banza, aikin hofi. Kawai malam ya ba zai gaya wa mutum inda zai je ba. Kawai ya kyala mutum. Haka ake yi? Ka kama hanya ka fita ba za ka gaya min inda za ka je ba. Wannan wani irin abu ne fi sabilillahi. Wannan wani irin abu ne.
Yawwa, salamu alaikum.
Wa alaikum Doctor, lafiya ƙalau.
Na gajiya. Alhamdulillah.
Sannu likita.
Yawwa. Ya jikin nata?
Alhamdulillah da sauƙi. Kawai dai matsalar har yanzu kaga bata tashi ba.
Ai dama na gaya maka alluran da muka yi mata za ta ɗan kwana 2 tana bacci. Saboda kakka tashi hankalinka. Idan ka ga canji ko ka ji motsi kamar za ta tashi ko wani abu, kai maza ka je ofis ka gaya mu.
Insha Allah.
Yawwa. Akwai nurses da suke routine na safe za su zo in Allah da za su yi mata allura.
Okay.
Yawwa. Kuma ruwan ma ina tunanin in ya ƙare za su canza mata tunda na kamar ya ƙare ko?
Eh, ya kusa ƙarewa likita.
Ok, to ba damuwa.
Ya kusa ƙarewa.
Allah ya ba ta lafiya. Ba damuwa, insha Allah.
Ku yi ceton rai, ceton rai, ceton rai, cetowa. Ku yi ceton rai, ceton rai, ku zo don ku yi.
Nauni Abba.
Lafiya, me yasa, me ya faru?
Tun jiya ne da Kamal ya fita da safe har yanzu bai dawo ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ya tafi?
To ni ma dai ban sani ba, Umma.
Bai ce miki ga inda kuma za shi ba?
Tun da ya tafi rafi jiya bai dawo ba.
Rafi? Wani rafin kenan?
Yana zuwa dab ɗin Kamai ko kuma na ɗan Musa.
To, Malam, Malam, kana ji baka ce komai ba.
Ina ji. To, me za a yi?
Eh?
Eh, ba komai. Ke? Tun jiya ya tafi bai dawo ba?
Eh.
To ba komai, Allah da shi lafiya. Ba komai, shikenan, jiki ɗakin ki, zan duba zan ga yadda za a yi.
A'a, haba, haba malam. Ya yarinya za ta zo da matsala kuma ba za a taimaka ba za a ji mene abin nan ba kuma shikenan sai a bata a ce ta koma?
Ya kike so a yi ne? Ke yanzu alfin ki ya zaki? Nan ke kina ɗakin ki, ita yanzu ta baro ɗakin ta. Ta zo nan, ta kawo, me ya kamata mu yi mata?
Abinci ko?
Ba dama ba yadda za a yi, insha Allah za a duba. Allah da zai da lafiya, Allah zai zo. Na ce a tashi a tafi, ba a tafin ba, kuma abin nan ba.
To,
Ah, to haka ne mana. Tashi ne ce. Fita. Eh, ki bi titin ki ta kuka. Hakan duka su biyo ku.
haba malam. Yaya yarinya za ta zo da matsala in ba ta gaya maka ba wa kake so ta je ta gaya wa waye zai tallafa mata saboda Allah ko ya taimaka mata? Haba malam, haba malam.
A'a, ina zo da Allah ta bai. So kike in zama kurmanu kenan kwaɓe yanzu in je rafin kamai in zunduma ruwa. Ko? Ko ki son yi? Na ce za a yi abin da za a yi. Ko a nan za a nema da kukan da ta baro ɗakin ta za a yi.
To ko ni ba sai in je sai a ta duba ba.
Ba za ki fita? Lalatan banza, lalatan wobi. Sare sare kenan a ɗaurewa da gindi. Ta tabbata ta yau tana nan, an jima tana nan, gobe tana nan, dan magana ka gani. Ba ta hanyar haƙuri ta ɗan ko ta aiko mu zai mu san abin da za mu yi. Za mai da mashashara ciwo. Na dalilin ai a gurin rago ba wurin kumama wanda in ta ɗora girki da dare ba zai yi samu da wuri ba.
Ai dama ciwo ce.
Sai ta mai da mashashara ciwo. Wallahi idan yariyar na kai da daina bari yanzu abin da kuke yi mu. Mai da ni ƙaramin mutum.
Bari in je in kira miki likita, kin ji? Yaya sunanki? To ya sunan babanki? Kin ga me za ki ci a kawo miki? Ya sunan garinku? A kawo miki lema ko ayaba?
Yauwa, to alhamdulillah malam, abin da na gani na jikinta ya sa zan sallame ku yanzu.
Na'am.
Yauwa, abin da dai nake so da kai shine akwai magunguna da zan rubuta. Magungunan nan da na rubuta muka su lallai a samu a siye su saboda za su taimaka wurin ƙarfafa garkuwar jikinta abin da yauwa.
Insha Allah za a siya. Insha Allah za a siya likita.
Wa zai ceton ranta ya sada ta da ‘yancinta, ta shiga dasko ta ga kunci wayo Allah.
Yauwa. Kana ji ko?
Na'am.
Magungunan za su ɗan yi wahala. Shi yasa ma na rubuta ma na ce gaskiya. Ko da ba a same su duka ba, wannan na farkon da Allah a tabbatar an same shi saboda zai taimaka mata sosai a yanzu a yanayin da take ciki.
Insha Allah.
Yauwa, yauwa.
Insha Allah. Insha
Yanzu you are free, na sallame.
Za mu iya tafiya kenan.
Eh, za ku iya tafiya.
Mun gode sosai.
To Allah ya saka, ka yi ƙoƙari sosai.
Mun gode. Allah saka da alheri. Mun gode sosai.
I wish you the best.
Mun gode.
Wish you the best. Salamatu! Lala, turo min matar nan mai ciwon shiga.
Zai ceton ranta ya sada ta da ‘yancinta, ta shiga dasku ta ga kunci, wayo Allah kaina. Ku ceton rai, ceton rai, ceton rai, ceto. Ku ceton rai, ceton rai, ku zo don ku ceto.
A matsayina na ni mai unguwar garin nan, ka riƙe yarinyar nan har Allah ya bayyana mahaifanta.
A Baba Sani, kana ganin idan aka yi hakan babu damuwa?
Ah, me ta ma kuma ai in wani abu ma ta so mu muna garin nan. A wajenka za ta samu kula fiye da ne tunda kai ma ga akwai lokaci tare da kai.
Babu damuwa. Ni ma dama abin da ya sa ne hakan, ka san yanayin karkarar tamu. Kada a ɗauka wani abu ne a dinga zargina da tunanin wani abu, shi yasa ne hakan ne ma.
Kada ka je komai tunda har Allah ya sa ka ga mu, ni zan ji da komai.
Masha Allah. Na gode Baba Sani.
Babu damuwa. Ita kuma Allah ya ba ta lafiya, Allah kuma ya bayyana iyayenta.
Amin amin.
Sauka lafiya, Allah ya ba da hannun ɗauka, Allah baka iko riƙe ta. A riƙe amana da kyau.
Waɗansu ba sa da damuwa, waɗansu ko na a ɗimuwa, share hawayenki ‘yar uwa, kuma ya farko yana da ƙarshe da jarabawa a rayuwa. Ku ceton rai, ceton rai, ceton rai, ceto. Ku ceton rai, ceton rai, ku zo don.
Assalamu alaikum. Sallama ya kamata ki amsa min, ba haka ki shiru kina kallo na ba.
Daga ina kake?
Sallama tawa zaki amsa ko kuma tuhuma ta zaki?
Ba zan amsa maka sallama ka ba, kuma dole sai ka amsa mantawa. Ina ka je ka kwana, sannan kuma wannan yarinyan wace ce ita?
Karima, kin idan tambaya ta
Dakata, ba za ka shiga min cikin gida ba. Sai ka gaya min gidan uban wa ka je ka kwana, sannan wannan yarinya a ina ka je ka samo ta. In ba haka ba wallahi duk babbara man da ne maka kai ka jawo kanka.
kin ga Karima, ai ina ganin idan ma tambaya ta ya kamata ki yi, kamar ba da wannan siga ya kamata a ce kin tambaye ni ba.
Ta wace kake so? Ni wannan na ga dama, kuma sai ka gaya min inda ka je ka kwana, sannan kuma a inda ka samu wannan yarinya.
Kin ga, mu shiga daga ciki, in ya so sai in miki bayani.
Malam, babu inda za ka je sai ka amsa min tambaya ta.
Wannan shine abin da ya faru, amma na san cewa laifina shine rashin sanar da ke halin da nake ciki. Wallahi na san dole zaki damu, amma ki haƙuri.
Baka san yarinya ba, baka san wace ce ita ba, mai yiwuwa ma yar ruwa ce ta rikide ta zama mutum, shine ka ɗauko ta kake mata wannan hidimar.
Haba Karima, wannan wace iriyar magana ce?
To da ka ɗauko ta ka kawo ta cikin gidan nan, me za ta kare ni da shi?
Kin ga, ba nufi na ta zauna a gidan nan gabaki ɗaya ba. Da zaran Allah ya bayyana iyayenta, ai za su ɗauki abin su ne su tafi da ita.
Kamal, ka gaya min gaskiya, idan cikin ta kai a waje, ka kawo min ita cikin gidan nan don bana haihuwa, sai ka gaya min yanzu nan in kashe ta. Idan kuma ba haihuwan ta kai a waje ba, yanzu nan ta san inda dare yayi mata. Ina gaya maka wannan ne tun muna bini da kai, kafin mu kai ruwan bala'i a cikin gidan nan ni da kai.
Karima, ni kike faɗa ma irin wannan maganar?
Kamal, na gaya maka, ka zaɓa yarinyar nan ko ni fa ko ita ne fa a cikin gidan nan, ko ni ko ita.
Haba Karima, ni da ke fa muke neman haihuwar nan, amma Allah bai ba mu ba.
Sai ya biyo mana ta wata siga. Baki sani ba, wala Allah idan muka riƙe wannan yarinyar riƙo na gaskiya, Allah zai iya duban mu da idanuwansa na rahama. Mu ma ya ba mu namu.
Ko da ina son haihuwa ba irin wannan ba. Tsintacciyar mage wanda babu wanda ya san asalinta, salon ka jawo mana abin da zai kashe mu daga ni haka ko?
Karima, butulci zaki kenan?
Kamal, wallahi, wallahi baka isa ba. Ka zaɓa ko ni ko ita a cikin gidan nan. Dan na gaji da jin zancen banza irin naka.
Ni ke faɗa ma irin maganar nan? To yarinyar nan a gidan nan za ta zauna, gida dai gidana ne ko? A nan za ta zauna, ba wanda ya isa ya fitar da ita.
Haka kace? Haka kace?
Kwarai.
To wallahi baka isa ba sai na fitar da ita da hannuna. Zo mu je.
Ake kunya.
Kamal. Kamal. Mari? Ni kamara akan wannan yarinya? Ni kamara akan yarinyar nan.
Wa zai ceton ranta ya sada ta da ‘yancin ta shiga dasko ta ga kunci wayo Allah kaina.
Kamal. Kamal.
Ku yi ceton rai, ceton rai, ceton rai, ceto. Ku yi ceton rai, ceton rai, ku zo don ku yi ceto.
Karima. Karima.
Yaya?
Ina wuni yau?
Karima? Me ya kawo ki nan? Yanzu haka za mu ta yi da ke? Me kika zo yi?
Daman Kamal ne bai tashi dawowa gida ba sai yau. Kuma ya zo min da wata yarinya wai ya tsinto ta. Kuma wai ba za ta bar gidan ba har sai an samu iyayenta.
Ke kuma kika ce me? Kika ce me ke? Ke fita ido na. Wallahi ki zama ta gari. Kin dinga surutu kenan a hanya? Eh? A sati ɗaya dai aka ce baki yaji ba, baki ba sansan kin zauna sosai ki huɗu. Kana can banza na can wafi kuma kike magana Kamal ya tsinto a gidan ku ne ko naki ne gidansa ne, yana da iko ka kowa ya aje a gidan. Ballatana ya samo abu na gari ya riko maimakon kewa ki taya shi, ki taya shi ku riƙe yariyar nan, ladan ke ma a raba da ke, amma ke wani haukan banza.
Amma malam,
In kin mu maganar banza sun sabuta in sama da ke ai mai ɗaure miki gindin bata nan. Fitinan nan banza, fitinan nan wofi, wallahi in baki fita ido na kin koma gidan mijinki ba, wallahi zan yi in na ji, wallahi na ƙara jin wata magana sai na je sai na yi da zaki. Ake banza ake wofi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. A'a. Oh. Yanzu kake tafe?
Na kwana.
Na gajiya. Lafiya ka. Lafiya dai?
Lafiya ƙalau baba.
Ya aka yi? Me kuma?
Na zo neman Karimatu ne.
Aha. Da ta zo nan na kora ta baka ta ƙarasa gidan ba?
Ba ta ƙarasa gida ba. Da yake mun ɗan samu wani ɗan saɓani ne haka, to shine matsalar.
Haɗe ce. Ta fa zo nan ta gaya min duk abin da ke faruwa. Ta gaya min gaba ɗaya ne mata faɗa. Na nusashe ta abubuwan da yake ciki. Harkokin nan abubuwan da ka sa a gaba za ka yi wannan alheri ne, kar ka ce za ka fasa wannan abu. Ina gaya maka wannan magana. Ba yadda ban mata maganan nan ba. Eh? Yanzu ina riya?
Na bata wurin matar Haladu abokina.
Oh! Turƙa shi. Yanzu ba ta je koma gida ba. To shikenan. Ka samu da yi? Tafiya za mu yi muje ga kafa na ga naka. Duk kusa kusa da inda tafi. Kana ji na? Da zuwa can daɗa ta zan yi.
Kamar yaya?
Zan ci mata mutunci.
Kamar yaya za a ce a nemo ta duk inda take sai za a ɗora mata laifi?
Bai dace ba wannan. Saboda Allah da Annabi. Ya za a ɗora mata laifi?
Me kike nufi da allura da kirare ke ko ka je ku laifin? Eh? Ai ita ta yi laifin, ita ta ɗauki abin da za ta iya ɗauka. Saboda haka duk inda je sai ne maganinta. Ba ruwanka. Ina amfani irin wannan ne? Eh? Abubuwan take ta makawa, take ta yin abin tsiya sai a sa mata ido? Ni ne na faɗa. Duk wallahi wallahi wanda ya ce da shiga turba ta irin wannan harka, wallahi zan yi magani shi. Ko ke kika ce za ki shiga.
A'a malam, gaskiya bai kamata. Yaya za ka ringa cin mutunci na a gaban wannan? Eh, saboda Allah da Annabi.
Waye wani? Wannan ne wani? Ɗa ne na ɗauke shi, ɗana ne. Duk mai auren ɗanka shi ma ɗanka ne. Eh? Ke barin ga maki wata magana, wallahi na fi yarda da al'amuransa da yake tare da lamarinsa so dubu daga ke har ƴaƴan naki. Har ita ɗin gaba ɗaya na fi yarda da shi, na fi amince masa. To mu shuri zuwa rafi da tulu ke.
Tabɗijan.
Ke ba tafi.
Tabɗijan.
Tabɗijan ɗin. Yi abin da za ki.
Wallahi Ba ta nan, ba ta dawo ba.
Bata dawo ba. Allah sauƙi. Allah sauƙi. Wannan lalata da yawa yake. Ka gani zan zo? Na nutsi da Allah sai ta zo ta sami a gida. Ina da ni irin wannan. Yaro ya jinka ya rinka ni dai abin da ke so da kai don Allah da nake ganin ka da yadda kake nuna ma kar ka canja.
To amma babu da dai ka koma in ya so in ta zo sai in faɗa muku tare.
In ko ba ina? Ka dalla ɗauko min tabarma. Ɗauko min tabarma ina nan ta same ni. Ɗauko min tabarma. Da ni take lalata. Ye? Shi faɗa nan gurin. Kaka kai ni can kai shi faɗa. Ina nan. Ina nan. Zauna, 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 zauna.
A nan.
Wa ita wani yariyar wadda ka abin nan. Ka ce tana gidan Haladu ko?
Eh, tana gidan Haladu.
To, ya sunanta ne?
Gaskiya ba ban san sunanta ba. Da yake tana da ɗan kamar dai tana da laluran magana a yanayinta.
Ayya. To, wato in an je ba ta iya magana haka wata.
Ba ta magana.
To, mutane ɓoye ne suka shafe ta. In dai ka ga irin wannan, ba mai maganin wannan da sauri sai addu'a.
Allahu Akbar.
Sai addu'a, addu'a bai bar komai ba. Eh? Kuma wannan abin da ka kinkimo ka ɗauko, Allah ya taya ka riƙe wannan abin amana.
Amin baba. Amin baba.
Allah kuma ya taimaka. Ya samu sai ta warware tas, ta warware.
Amin baba.
Insha Allah.
Allah ya yarda.
Insha Allah.
Allah ya yarda.
Eh.
Allah ya yarda.
Kar ka damu da wannan komai da komai. Ka ji ko? Ina na wata wannan lalataccen ta zo ta same ni. Ko ƙarfi na ne ina nan.